Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Tsumagiyar Kan Hanya na Musa Muhammad Bello. Za mu dan ja baya kaɗan sannan mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku ba mu aran kunnunku. Da san bai shiga cikin gida sai Hafsu ta ce masa ba ta da batarwa. Gashi kuma kuɗin cewa nan da ya bayar yau ya san kwanaki 3 kenan tana yi bai ce da ita komai ba. Sai kawo ₦20 ya ce ta yi cefa nan da 10, ta riƙe 10, sauran ya bata wani lokaci domin wai shi ba shi da kuɗi saboda bai je banki ba kuma babu kasuwa sosai. Tace Allah ya kai mu. Dare na tsala bai zame ko ina ba sai gidan sa Hajiya Hasiya, wato sabuwar karuwarsa. Yana zuwa ya dace ya same ta, sai kawo ₦20 ya ce mata ta so musu taba da goron taunawa. Su fara hira kenan sai sa kaset na India stereo ta. Tace wa haka tuna min an ce da mahaukaci ba doka. Yau ana wani mashahurin fim ɗin India da nake mutuwa su. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba suka tashi suka ranka ya tare da wasu ƙawayen ta biyu. Bayan ya biya musu kuɗin tikiti na ajin farko, sai yasa aka siyo musu lemo da sigari da goro, suna kallo suna tsotsawa suna taunawa suna zuƙa, sannan kuma suna tattaunawa. Suna komawa gida sai ya baiwa ƙawayenta ₦40, su kuma suka shige ɗaki suka ci gaba da buduri. Kafin ya tashi ya tafi sai ce da ita yanzu talabijin mai baki da fari ai ta zama tsohon yayi. Dan haka sai ya ce ta sayar gobe zai sa kawo mata mai canza launi, tunda yake ƙaramin alhaki ne bai fi ₦1,500 ba. Sannan ya kawo sittin ya mika mata, suka yi sallama ko na gode babu. Gari kuma na wayewa da yamma sai ga talabijin an kawo. Zuwa gida da tsakar dare ko asuba Hafsi ta riga ta saba da shi, sai dai idan da wuta a gidan mutum zai ga ya dawo da wuri. Wani lokacin ma ba ta sanin lokacin da yake dawowa, sai dai ta gan shi kurum da safe. Da gari ya waye ya tashi zai fita wajen aiki, wata ga yayi wani motsi ba. Sai ta ce baka ba da kuɗin cefa ne ba, gashi kuma idan ka fita ganin ka wata kila sai dare, haka za mu zauna babu abinci. Cikin fushi yana kakkau da kai ya ce ke kin cika tambaye tambaye haba, ke kenan ba ni ba ni ba ni, sai ka ce abin nan. Sai ba ta ₦10 ya fice na shan kunu. Hausa ta tsaya ta shiru ta ce a ranta, ai dai mu gani, ai duniya ce ta ishi kowa gyauto da kyal, Allah ya kyauta. Yan makarantu sun koma makaranta amma su haƙurau ba labari. Wajen tafiya shiru kake ji kamar an shuka dusa. Gashi ya rarraba hannu wajen neman shiga makarantar gaba da sakandare. Abin yana damunsa. Gashi abokansa yawanci tuni suka riga suka je wuraren da za su. Wasu sun samu shiga makarantar sana'a ta nan Kaduna, wasu Zaria, wasu makarantar share fagen shiga jami'a a Kano, wasu jami'ar Bayero, amma shi ko babu wani labari, kamar an aiki bawa garin su. Wani abu ya fara damunsa, ya faɗa Sambo ko zai masa ƙoƙari, amma ya ce a'a, babu abin da zai masa, gara ma ya zauna ya ci gaba da ya masa harkar cinikinsa. Ranar suna zaune da Samba a kasuwa sai haƙura ya masa tunin motar da ya masa alƙawari. Ganin sun samu motoci da yawa a kamfanin su, sai Samba ya ce na ga alama kana nema ka zama yaron banza, ka bana je kuɗi ne da zaka dame ni, ko kusata kake so in yi in saya maka mota. Haƙura shiru bai ce komai ba, amma a zuciya ce to insha Allah ba zan sake magana ba, daman ba ni na zo na ce a saya min ba, ni ma Allah ya taimake ni sai ta. Daidai gida yawa Hafsu bayani ta kwantar masa da hankali cewa ita ba ta da kuɗin da za ta saya masa ko babur balle mota, amma idan Allah ya taimake shi ya samu ya ci gaba da karatunsa, ya dage ga cewa lalle ya kwaci goruba daga hannun kuturu, idan ya so sai ya sa wani ba ma kansa ba. Ana cikin wannan hali ba a samu sati cikakke ba ya samu takardar tafiya jami'ar Bayero inda zai share fagen shiga jami'a na tsawon shekara ta. Nan da ne ya samu Alhaji Samba a kasuwa ya shaida masa cikin murna, ko da yake shi bai nuna wani jin daɗin labarin ba, ya tambaye shi ranar da zai tafi. Hakuro ce ranar Lahadi mai zuwa, wato saura kwanaki 3 kenan. Uban ya ce Allah ya kai mu, ya ce amin. Ya tashi ya koma gida. Yau Hafsu bayanin cewa Alhaji ko murna bai ba. Tace da shi kada ya damu kansa da irin waɗannan ƙananan abubuwan, shi baya ganin irin abubuwan da ake mata a gidan ne. Daga nan sai jikinsa ya sanye, ce Allah ya kyauta mana. Ya tafi ya je zauna yana tunani iri iri, ya ce a zuciyarsa idan Allah ya yarda zai bai Hafsu mamaki idan ya gama makaranta har zuwa jami'a, domin babu abin da za ta kuka da shi. Shi kuma Sambo ba zai sake neman komai a wurinsa ba, dama ba tambayarsa komai yake ba, duk abin da ya sa shi ba zai wani jinkiri ba zai yi. Allah dai ya raya mu. Ranar tafiya ta zo, Sambo ya kawo ₦20 ya bashi, ya karɓa ya gode. Ko da yake wannan kuɗin ya san cewa ko sati ba za su yi a wajensa ba. Suka yi sallama da Hafsi kafin ya tafi, kuma ya gargaɗi kanwarsa.
Da ta mayar da hankali wajen karatu, musamman da yake Asma'u ta samu sakandare ta mata. Sambo ya sa direban sa ya kai shi tasha ɗaya daga cikin akori kurarsa. Hajiya Hasiya ta samu kan Sambo sosai. Saboda haka duk lokacin da ya je wajenta sai ta kama shan kunu tana cin magani. Wai ko tsuntsun soyayyarsa ya fara tashi da kanta ne, shi yasa ya tsagaita zuwa. Tace da shi su dama maza akasarin su da sun ci moriyar ganga sai su da kore. Ganin wannan sai ya ɗauka cewa lalle tana matuƙar son sa ne. Daman ya lafiyar kura balle ta yi hauka. Dan haka sai ya fara tunanin ai ya kamata ya raba ta da wannan mugun zaman da take na kanta tana sabon Ubangiji ya aure ta. Ba tare da jinkiri ba ko bayan kwana biyu da magana su ya nemi yardarta da su aure. Tace ba shakka ko wannan shawara tasa tana da kyau, kuma zai raba ta da wannan masifa da take ciki na zaman banza kullum sai cika ciki da hayaki da ruwan giya. Amma duk da haka sai ta yi shawara da ƙawayenta tukuna. A wannan rana suka rabu akan hakan. Ƙawayenta na shigowa Hawajar Gwanda da Asubu Nairaka sai ta yi musu magana, su kuwa suka goyi bayanta da ta je ta auren. Su ma da za su samu masu auren su, me zai sa su karuwanci? To mazajen ne banda su lalata da mu babu abin da suke so. Idan kuma ba yanzu take da niyyar yin haka ba, sai ta je su auren na wani lokaci, domin babu shakka za ta samu karuwa a wajensa, tunda su kansu suna ɓamɓararsa a yanzu ma balle ita. Idan ya so bayan ta kama abin da ta kama a gidansa, sai ungulu ta koma gidanta na tsamiya, tunda ba kan wata ka duniyar ba. Hajiya Hasiya ta karɓi shawarar ta ƙarshe, domin ita ba san Alhaji take ba har zuci. Ita da kamar saurayi ne matashi, sai ta zauna har illa masha Allah. Suka tafa hannu suka yi shewa. Asubu ta ce an gama da wannan sai kuma wani. Sambo yana zuwa kasuwa wajen abokanansa ya tarar da su suna hira, shi ma ya shiga cikin su. Can sai hiran mata ta tashi, suna yi suna dariya suna cin tsire. Idan na tafawa ne su tafa, sai Sambo ya kawo matsala auren da ya niyya yi. Alhaji Idris ya ce haba Alhaji, ina kai ina auren wannan tantagare karuwa. Kafin ya buɗi bakinsa sai Alhaji Mamman dariya ya ce wannan shahararre kilakin ai sai da durkusar da mutum. Ina laifin ka ci moriyar ganga kaya da koran duk irin kuɗin da za ka kashe. Sai kuma Alhaji Isa ke hole ce haba Alhaji, baka ji abin da Shata ya ce ba ne? Auren karuwa zarin kosai, mu kan ba za mu baka shawara ka aure ta ba. Sai Sambo ya ce ba ku ganin irin tsananin soyayyar mu da ita? Alhaji Idris ya ce ta kuɗin ka ba. Da ya ga dai babu wanda ya buɗe masa ƙofa goyen baya, sai ya bar wurin ya kuma bar zuwa wajen hira. Kwance tashi kullum da shirin aure Sambo yake tashi, labari kuma har Nasarawa, domin abin duniya baya buya. Kafin ya cika nufinsa sai babban wansa da kaninsa suka je suka same shi a Kaduna, suka ba shi shawarar cewa kada ya sake auren karuwa. Idan ma auren yake son yi, ya nemi budurwa ko ya kiwace hankalin wata bazawara ya aura, amma ina shi ina karuwa. Inusa ya ce masa ni ban ga dalilin irin wannan ɗiban albarka da ya shiga ta yawan aure aure ba, ba kai ba gindi, wanda baya haifar da komai sai rashin mutunci a idan manya da yara. Kuma ai musulunci bai ce mutum ya dinga haka ba dan yana da kuɗi. Su kuɗi fa ba hauka ba ne, kamata ya dinga kula da iyalansa tukun, idan zai bai wa jeji ya bayar, da sauran taimako ga ƴan uwa da musakai da sauran ayyukan alheri. Yanzu ina amfanin kuɗin sa, shikenan a gida ɗaya tak kamar rai. Ƴaƴansa kuma idan ma mutum bai san su ba sai a ce ba nasa ba ne saboda rashin kula. Kamata ya ma ya dinga godewa Allah da ya ba shi yara masu hankali da sanin ya kamata. Ba su san sace-sace ba balle shaye-shaye da neman mata. Da misali haƙurauna irin wannan ɗabi'a, ai sai wata rana ga ɓacin rai su haɗa gidan karuwai. Saboda haka ya shawarce shi ya nutse san abin da yake ciki. Maimakon san bai tunani da abin da aka shawarce shi, sai mai da Inusa maƙiyinsa, wai ya rena masa wayo da rashin kunya. Kaninsa kuma wai ya rena shi. Hafsa ta samu labarin abin nan Sambo yake da niyyar yi, amma bata ce masa ko ƙyaz ba. Tana jira ya gaya mata da kansa, amma bata tashi ji ba sai ranar da Hasiya za ta tare a gidan. Ya shaida mata cewa ayi mata kanwa wadda za ta riƙa taya ta aikace aikace. Hafsa ta ce to madalla, ka kuwa kyauta tunda har ka san ka yi min abokiyar zama domin wahalar da nake sha. Hasiya ta tare a gidan Sambo ta kuma ci gaba da zaman lafiya da kowa. Bayan kwana biyu sai ta je ta zaman kulle ya dame ta, ta kuma fara tunanin zuwa Suleiman da kishin ruwan kwalba. Saboda haka sai ta ga Sambo abin da take ciki, shi kuma yadda akan su dinga zuwa Suleiman. Kuma ya riƙa kawo mata mai raba har gida tana sha a ɗakin ta, wani lokaci kuma har club suke zuwa ba tare da kunya kowa ba.
Wasu lokutan ana wazifa ko sallar isha a kusa da gidansu, za su fito su shiga mota su tafi. An ce shan koko ɗaukare, sai manyan unguwar musamman waɗanda suke wazifa da tare suka bashi shawara ya daina irin wannan abu wanda ba a bisa ka'ida yake ba. Amma ina bai saurare su ba. Bayan ta samu waɗannan biyan bukatu sai ya fara koya mata mota. Bayan ta iya sai ya saka mata da tun hannunta. Ko yaushe take son fita sai ta ɗauki mukulli kurum. Duk irin wannan abu da yake dirka Hafsi bata ce uffan ba, sai Allah ya saka mata. Yaransa ko babu mai ikon cewa komai. Ya zan yi da abin da ya gagari wuta da kishe konanniya. Wannan hali na san ba ya damu ƴaƴansa ba ma su ba, domin abokan haƙurau sun sha gamuwa da shi a wurare da yawa na ƴan zamani, sai dai ba su taɓa gaya masa ba. Yadda ya zan wannan shine yana kwance a ɗakin abokinsa inda yakan sha iska koyaushe, saboda shi da kannansa da yaran ubansa agwamutsa a ɗaki ɗaya suke. Ko baƙo aka yi ko wane ne a nan yakan sauka. Sun ɗauka yana bacci sai hira ta tashi, shi kuma ya lub, wato ya kasake abin yana damunsa. Ɗaya daga cikin abokansa ya ce, kun ga wani abun mamaki kuwa? Albasa ba ta halin ruwa ba. Suka ce, eh, ai ka san haka duniya take. Yace na je Siliman sai na ga babansa haƙurau shi da wata, su ma sun je nasu bidirin. A wannan lokaci da Sambo yake wannan ta'asa, Haƙurau yana gab da gama makarantarsa ne. Saboda haka bayan sun koma hutu da kusan watanni 3 sai koma gida gaba ɗaya, wato bayan ya kammala share fagen shiga jami'a yana jiran sakamakon jarabawarsu. Ko ina gwamnatin tarayya za su tura shi ci gaba da karatunsa, oho, ya ce a ransa, da kamar da ne babu wata makawa sai na zarce kwas ina na digiri a nan Bayero. Amma saboda sabuwar hukumar ɗaukan ɗaliban nan da gwamnatin tarayya ta shirya zuwa jami'o'i, sai mutum ya shiga wasu wahalhalu tukuna. Yana zaune a gida yi shiru, gashi mutane kullum sai samun wurin tafiya suke, musamman ƴan kudu. Wasu abokansa kuna zagaya jami'a jami'a domin neman shiga, shi ko kullum yana kasuwa. Saboda haka ya je ya samu Sambo ya masa bayanin cewa yana sai ya bashi kuɗin mota ya je Zaria, daga nan ya wuce Kano, ko zai sa'a a samu a sa sunansa a cikin waɗanda ake kaiwa Lagos. Sambo ya ce to ya ji sai da yamma. Yamma ta yi shiru kake ji, gari ya waye ya ƙara wayewa ba magana. Dan haka ya ce ba a bori da sanyin jiki. Ya tambaya Hafsi, tace har yanzu bai bashi ba? Yace mata i. Tace masa tayi wa Alhaji maganar, ya ce zai bashi a waje. Ba tare da jan ja ba ta kawo kuɗin mota da na abinci ta bashi, ya tafi ya dawo ba wani motsi. Sai ya ci gaba da aiki a kasuwa yana jiran tsammani. Sauran abokansa ma waɗanda suke shan wahala tare suka saduda suna tsine wannan sabon tsari. Zakaran da Allah ya nufa da tara ko ana muzuro ana shaho su yayi. Har Hakurau ya fitar da ran zai shiga jami'a wannan shekara. Ya durfafa aikin gidansa gadan-gadan, sai wani abokinsa da aka ɗauka a jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ya aika masa da takarda cewa sunansa ya fito, eh maza ya je da abubuwan da ya san za a buƙata. Ranar sai murna, wannan labari yawa Hafsu daɗi ƙwarai. Ba tare da ɓata lokaci bai shirya tafi. Kafin ya tafi yau mahaifinsa bayanin abin da ya gudana, amma ko kuɗin mota bai bashi ba balle na abinci. Wai Hasiya ta gaya masa cewa yana yi mata rashin kunya domin ba ita ta haife shi ba. Bayan ya shiga jami'a sai kanin sai gama sakandare amma bai ci jarabawa ba. Saboda haka ya dawo gida yana aiki da zummar cewa yau san ba zai masa ƙoƙarin ya sake ɗaukar jarabawa gobe ne. Amma shiru kake ji, nan yake ta aiki ba dare ba rana, amma ba a gode masa ba sai ma zaton sata da ake tsammanin yana yi. Gashi ba albashi ake bashi ba. Hasiya ta tsangwama masa tana zuga Sambo waye ne masa sata kuɗin sa. Idan misali sun yi cinikin ₦5 ya bayar da 3 ko 4 kullum. Wannan ya daɗa sa Sambo baya masa komai ba tare da hakkinsa ba. Kwanci tashi sai ta nemi Sambo da ya kai ta yawon duniya. Shi kuma ya ce dama abin da yake niyya yi kenan, domin wai su huta da surutan mutane. Nan da ne musu biza suka tashi zuwa ƙasashen Turai suna busa iska. Sai ta Hafsu kuwa aka bar ta a gida da yara. Bayan sun dawo sai ta tayar da kayar baya tana taiwa Hafsu da ƴaƴanta sharri, shi kuma dan ya daɗaɗa mata baya wani bincike sai ya ɗauki gaba da su. Wannan duk bai kai ta ba sai ta kama fita na ta yawon bayan ya fita. Tana zuwa wajen samarinta da sauran ƙawayen bariki, ba shiri ba sabo suka ɓata ya ba ta takarda. Ba samu wani dogon lokaci ba turawan da suka yi haɗin gwiwa ya buɗe kamfanin sayar da motoci suka saba domin baya musu ciniki. Gashi kuma ya fara cinye musu kuɗi. Saboda haka suka daina aiko masa da motoci, kana suka yarjejeniyar zai biya su kuɗin su ba da daɗewa ba.
Maganar kamfani kuma ta mutu. Bayan rabuwarsa da Hasiya sai waiwaye Hafsi suka ci gaba da zama. Yace ta gafarce shi, tace ta dama can ba ta zauna domin sa ba ne, ta zauna saboda ƴaƴanta, domin bata san irin wanda wata rana zai kawo gidan ba, ta je ta nakasa su a banza. Suna cikin wannan magana sai ga Nasidi da abokansa su uku sun shigo fursu da su. Hafsi ta dube su sun yi farare sol, sai kwa idan su kake gani, tace ina kuka shiga haka? Sai ga Dangana da Kasim. Dangane ce ai suna wasa ne a gindin bishiya. Wata yarinya ta je ta tsaya a kansu da ƙwaryar gari da ta nuko. Kwatsam sai ƙwaryar ta faɗa a kansu, garin duk ya bare a kansu. Sai duk suka fashe da dariya ganin yadda yaran suke. Nan da nan ta yi musu wanka, su kuma suka fice waje. Gidan zuma ya ba kasuwa bace. San ba ganin abin da yawan aure-aure ke ja masa, nan da na ya fara kaurace gidajen mata. Ana ta kaiwa yake ta kaya, sai ya ci gaba da sarrafa kantunansa sannan a hankali domin su bunƙasa. Kantinsa na cikin kasuwa ganin kayan gine-ginen da yake bayarwa da yawa ya sa shi ya sakaci da shi, saboda haka sai ya sayar da tantebur guda biyu da Datsun ɗin nan ta shiga ya ƙara jari. Kwanci tashi kuɗi suka ja kuɗi, dan haka sai ya fara tunanin bari da ya ƙara mace guda ɗaya ya fita daga jinsin yara, domin kuma masu iya magana sun ce mace ɗaya mata yaro. Idan ya zo zai ci gaba da cin duniyarsa cikin nutsuwa ba tare da shashinci ba. Wani abin takeici sai ya auro wata kilakin ya kawo gida bayan an sha shagali iri-iri. Yana zaune a cikin rumfarsa sai ga Alhaji Idris ya ce, Alhaji, na ji wai an ce kai wani sabon aure. Yace da shi, eh, babu shakka ya aure Hajiya Tsifa. Alhaji Idris ya taya shi murna, yace amma dai ba haka aka so ba, ana ka shawarce mutum farko, Allah ya ba da zama lafiya. Alhaji Sambo ya murmushi ya ce, na san inda kana ba da zancenka, ai aikin gama ya riga ya gama, kuma ai ka san wani ka zai wani fawa ce ai gime dan doro. Suka sallama, Idris ya tafi domin san bai burge idan sani a san cewa akwai kuɗi, sai ya sayar da filinsa da kurkura ɗaya, akai ta bushasha da kuɗin har ƙasashen waje suka fita da Hajiya Tsifa wai domin su buɗe idanu. Bayan sun dawo da wata guda da Tsifa ta ga ta bambara abin da ta samu wajen Sambo, sai ta bar gidan ta bar shi da tunanin abubuwan da ya kashe da jama'ar da suka saba akan wannan aure da sauran zulmin abin duniya. An ce wanda bai ji bari ba ai babu shakka ya ji hoho. Hafsu dai ta zama matarsa ce a suna, yayin da ba wata matar a gidan. Idan ko babu sannan yake sanin cewa tana gida. Ganin rashin kulawa ta da harkokinsa da yake zai fara tunanin cewa lalle Hafsu ce ke koran masa mata. Da haka sai ce ya kamata ta tafi gida ta je ta ga iyalai, sai lokacin da ya aika ta dawo. Da farko Hafsu ta ce da shi ai ba a wannan lokacin take son tafiya ba, sai an kwana biyu tukuna domin bata daɗe da dawowa ba. Sambo ya ce duk da haka sai ta koma ta je ta ga lafiyarsu, domin haka yaso har da ƙara ta gaishe su da kyau, a ce masa shi ma idan ya samu dama zai zo. Ayyuka ne suka cabe masa ainin a halin yanzu. Da zarar an samu hutun 'yan makaranta sai su haƙurau da Asma'u wani lokacin da Dangana su tashi su tafi hutu wajen ta Nasarawa. Gidan ya zauna tsaye. Haƙurau tun bai kammala jami'a ba inda yake karanta tarihi ya samu kuɗin kashewarsa da gwamnatin jiha ke bayarwa. Sai mata saye-saye kuma ya haɗa da kuɗi kamar ₦150 ya aika mata kamar yadda yake bata kuɗi idan sun samu lokacin da yana Bayero wajen da ya karatunsa na share fagen shiga jami'a. Wannan hali nasa yana daɗaɗa mata rai matuƙa da gaske, ba ma ita kurin ba har da ƴan uwanta, musamman ma duk lokacin da ya je ya dinga sanyaya mata rai kenan, yana ba ta haƙuri da ƙarfafa mata gwiwa cewa kada ta damu, idan Allah ya yarda ya raya su za ta ga farin ciki. Ƴan uwanta sukan ce yaro tun yana ƙarami ya fara haka, balle a ce ya girma ya gama makaranta. Tan sai wata hajiya ta tambayi ɗaya daga cikin su, ana ba su kuɗi a makaranta ne haka? Kafin Hafsa ta bayar da amsa sai wata ta ce eh, ba abin da muke magana kenan ba. Sai ta ce ita ɗanta ya shiga har ya gama bana, amma bai taɓa ko gaya mata suna samun wani abu ba, balle ba ta ko wani abu daga ciki na sa albarka. Sai ma karɓa da yake yawan zuwa yana yi. Wata ta ce aikin san duniya kenan, suka rufe zancen. Shi ko san ba sai tun ƙaho yake da haƙurau a wurin abokansa cewa ai yana jami'a. Ya manta da rashin taimakon da yawa yaron lokacin yana ta faman cuku-cukun shiga jami'ar. Garin neman gira an rasa ido. Samba domin ya ƙaro mace su zama su biyu, Azaliya ta sa shi mai da Hafsu gida, ko da yake bai sake ta ba. Zama shi kaɗai a gida da cin abincin hotel ya fara damunsa. Saboda haka sai so tunanin yadda zai dawo da Hafsi. Yana kuma tunanin da wacce fuskar zai je fuskanci ƴan uwansa a Nasarawa. Kuma gashi duk lokacin da ya shiga gida baya jin daɗin haɗa ido da ƴaƴansa, domin ko da wannan lokaci fuskar su na nuna tambayarsa, me yasa ka tura baban mu gida?
A wannan matsayi kamar ɓata yawo ne mutum ya ce yaran ba sa jin daɗin zaman gidan ko da kankani, ko zuwa sayan abinci ma ya ishe su haushi. Abin duniya da ya tare ya cinkushe wa Sambo, ya shiga da na sani shi kaɗai. Bayan an kwana biyu sai suka tashi da abokansa Adnan da Sahabi, suka ranka Nasarawa, suka tarar da 'yan uwansa, aka daidaita, suka yi masa biko a fakaice, tunda ba yaji ta dan kanta ba. Kafin su koma gida sai tuna da wata kishe babarsa da ya fara girma a hannunta. Ya tambayi kaninsa ko tana da rai, ya amsa cewa haka ne. Sai je gaishe ta. Bayan sun gaisa ta ce ashe yana nan kalau, amma baya ko zagayewa su gaisa. Amma dai wannan ba halin kirki ba ne. Sai ta tambaye shi yaushe rabansa da garin, ai har an manta. Wato sai wannan lokacin da tasa ta kai shi tukuna ya san tana nan. Ta ci gaba da ce masa suna samun labarin irin abubuwan da yake caba a Kaduna da kuma irin cin kashin da yake Hafsi. Dan haka ta ja masa kunne da kada ya yarda ya gama rayuwarsa ta duniya da halin ɗan tsako, kuma ta tuna masa cewa har suna ɗiban albarka, sun saba ka'idar da suka yi da mahaifinsa Bukar kafin ya rasu. Samba da ya ga gyatuman nan tana yabo masa gaskiya, sai nan da ne ya kashe maganar, ya ce da ita suna sauri domin za su shiga Kano ne, daga nan su koma Nasarawa kanan su ci gida. Idan ya so sun dawo sai ya magana komai. Ya kawo ₦10 ya bata, ya wuce yana kunkuni. Bayan sun koma gida ba tare da sake bi ta Nasarawa ba, sai Hafsu ta koma gida suka ci gaba da zaman su. Koma ta gida da wata 4 sai sake aure wata matar. Auro Fati ya kasance gabanin tafiya gabas ne. Domin haka sai da tantan ɗinsa ya cika ya biya musu zuwa gabas tare da Hafsi. To marubucin ya ce ina son mai karatu ya san cewa ba tare da dogon bayani ba, rayuwa Hafsu da ɗanta Haƙurawa ƙarshe ta kasance mai haske ƙwarai. Samba ma haka, sai dai hasken nasa ya ɗan dusa shi. Wato bai tsiyace ba, amma dukiyarsa ta raunana, ta girgiza, ta kuma jigata. Ko da yake turancin ungulu sai sarkin fawa. Marubucin ya ce ina iya cewa mai karatu ya amfani da kwakwalwarsa domin ya gano yadda halin kannan Haƙurau za su kasance. Allah ya ba mu ikon gane gaskiya da kuma aiki da gaskiyar, amin. To nan wannan littafi Tsumagiyar Kan Hanya na Musa Muhammad Bello ya zo ƙarshe. Da fatan masu sauraro kun ji daɗin wannan littafi, kuma za a yi wa mawallafin addu'a. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na gabatar nake muku sallama. Ku huta lafiya, sai mun haɗu a wani sabon littafin.